Da alama ƙarar da ke neman tsige Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban Najeriya ta tokaro shugaban, domin ya shigar da wata ƙarar inda ya buƙaci Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja da ta yi watsi da ƙarar da ke neman tilastawa Majalisar Dokokin ƙasar fara shirin tsige shi. Biyo bayan zanga-zangar tsadar rayuwa ta kwanaki 10 da 'yan Najeriya suka yi a watan Agustan shekarar 2024 ne dai aka maka Shugaba Tinubu a kotu bisa zargin gwamnatinsa da amfani da ƙarfin tsiya wajen murƙushe masu zanga-zangar a wancan lokacin, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Wannan abin kawai ya isa a tsige Shugaba Tinubu daga kujerarsa, a cewar lauyan da ya shigar da ƙarar, Olukoya Ogungbeje, inda ya ƙara da cewa sashe na 143 a kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 da aka yi wa kwaskwarima ya baiwa Majalisar Dokokin ƙasar ikon tsige Shugaba Tinubu. Ba tare da yin wata-wata ba, shugaban ƙasar suka shigar da ƙara ta hannun wata tawagar lauyoyi ƙarƙashin jagorancin Sunusi Musa SAN, inda suka ƙalubalanci hurumin kotun da ta saurari lamarin. Shugaba Tinubu ya buƙaci kotun da ta yi watsi da ƙarar, ganin cewa matakin ya kasa bayyana ƙwaƙƙwaran dalili da ya dace a tsige shi. A cewar Shugaba Tinubun, lauyan da ya shigar da ƙarar bai bayyana sunan kowane ɗan ƙasa da yake zargin an tauye wa haƙƙi ba. Sun ƙara da cewa bisa tanadin sashe na 46 na kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999 da aka yi wa kwaskwarima, wanda aka tauye masa haƙƙinsa ne kaɗai ke da damar shigar da ƙara gaban kotu domin neman haƙƙinsa. Farfesa Mamman Lawan Yusufari SAN, babban lauya a Najeriya, ya shaida wa DW Hausa cewa majalisa ce kawai ke da hurumin, amma kasancewar majalisar ta zama tamkar 'yan amshin shata ne ya sa wannan lauyan ke neman kotu da ta tilasta wa majalisar yin hakan, kuma idan har ya yi nasara, to kotu za ta iya sanya majalisar ɗaukar matakin fara tsige shugaban. Sai dai fa a halin da ake ciki, mai shari'a James Omotosho a ranar Litinin ya ɗage ci gaba da shari'ar har zuwa ranar 4 ga watan Maris domin ci gaba da sauraron ƙarar. Shin kuna ganin kotu za ta iya tilasta a tsige Shugaba Tinubu daga kujerarsa ta shugaban ƙasar Najeriya, ko dai a ci gaba da gashi kawai?
DW Hausa.